Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi na zo muku da wani gagarumin albishir na wani sabon albam ɗina mai suna Aya Aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Gaban kiɗan sarkin sauti Alhussein zakaran shiga Kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka.
Ni so nake ko da malam idan ya ji Ya ce da ni ga mai nono
sai ya taka. aya aya.
A cikin albam ɗin za ku ci karo da daɗaɗɗen waƙoƙina kamar irin su Aya Aya, 'Yan Jamu da Zagi.
Muna nan muna ganin ku,
‘Yan jamu da zagi,
bibiyar mu kuke da kanku,
‘yan jamu da zagi,
burin ku mu tanka muku.
‘Yan jamu da zagi.
A TikTok muke abun mu
Da akwai tazara.
Da akwai tazara ba ma dirka da
Komai tsananin damu bai sauya fura.
Kilishi ne dai na mata yau ku faɗa ƙarara.
Da kuma juya.
Ke fari da juya, ke Habiba juya, ke Safiya juya, ke Rukayya juya, ina Amira juya, ke Humaira juya, wannan kiɗan kiɗan mata ne duk ku juya.
Da kuma labarin da ya faru da ni a gaske a fanni na soyayya, wato Hankakiya.
Hankaki ya mai da ɗan uban wani naki walla baki tsoron Allah. Ni gidanki mai kai na an yi walƙiya na ganki. Ba kuwa dare mai naci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki wane rago da rigar saki.
Za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube wato DZ Hausa TV. Ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikinsu ko waƙoƙin suna ko birthday ko siyasa, duk wani taro da ake an tayo shi ana waƙa a cikinsa, to insha Allah ba za a bar mu a baya ba, za mu rakarkaso muku waƙa daga bakin Kilishi. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66 255 28 4. Mun gode masoyanmu, ana tare. Chai!
Marga marga mugun dutse kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in da wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano ki ya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinnaki ya Allah baki tsoron Allah.